To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shine da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuma muke gayyatan baki da wato masana harkokin tattalin arziki da tsaro da ma fitattun 'yan siyasa da sarakuna da makamantansu domin tattaunawa akan batutuwan da suka shafi ci gaban ƙasarmu Najeriya. To kamar yadda aka sani, yau dai rana ce ta wato Alhamis, kuma wato za mu iya ɗaukar cewa yau rana ce ta Alhamis, wato 22 ga watan huɗu na wato hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma take daidai da 17 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta miladiya 2022. To a cikin wannan shiri kuma kamar yadda aka saba, farko dai za mu kalli wato bambanci ko irin a abin da yake tsakanin jam'iyyu da ke a wato kan madafun iko da kuma jam'iyyun adawa wanda suke hankoran zama. Waɗansu suna ganin cewa a koyaushe jam'iyyun nan duka iri ɗaya ne, wasu kuma suna ganin cewa akwai bambanci. To za mu duba mu ga yanda jam'iyyun da ke a adawa suke ƙoƙari da kuma yanda waɗanda suke kan madafun iko suke da shi. To don tattauna wannan maudu'i mun karɓi bakuncin matasan 'yan siyasa ne wato guda biyu, wanda bari in fara da gefen dama na akwai Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wanda yake a shi dai tukun farko a ɗan galadiman Bebejin Katsina ne, sannan kuma shi ne shugaban masu rinjaye na majalisar ƙaramar hukumar Kusada, wato kansila kenan mai ci, sannan kuma a lokaci guda shi ne DG, wato shugaban yaƙin neman zaɓe na Dikko Jobe Grassroots Awareness wato for 2003, wato a jihar Katsina kenan. Sannan kuma wato Honorable Shafi'u, barka da shigowa. To masha Allah. To sai kuma daga gefen haguna akwai wato Honorable Nuruddin Hammanyero, wanda yake shi ma matashin ɗan siyasa ne wanda yake neman wato takarar ɗan majalisar tarayya daga jihar Adamawa, wato a ƙananan hukumomin Mayo Belwa da Jada da sauransu. In muka zo za mu ƙarin bayani akan wato yanayin ƙananan hukumomin da yake ƙoƙarin ya wakilta a majalisar tarayya ta ƙasa. Honorable Nuruddin, barka da shigowa.
Barka Malam Umar.
To masha Allah. To a malamai barkanku da zuwa. Bari in fara da kai Honorable, wanda kai ne za a ce ɗan majalisar ƙaramar hukuma wato kansila, sannan kuma a shugaban yaƙin neman zaɓe na wannan ƙungiya ko na wannan cibiya ta Dikko Jobe a wato jihar Katsina. Ina aka kwana akan wannan yaƙin neman zaɓe da kuke ta fafatawa a jihar Katsina?
To, assalamu alaikum. Alhamdulillah, har kullum shi yaƙi neman zaɓe abin da ke so dama jajircewa da kuma tsayawa a ci gaba da yi da kuma irin commitment, ma'ana tsayawa kai tsaye kan abin da ake wa.
Eh, jajircewa haka, eh.
Yaƙin neman zaɓe alhamdulillah muna samun ci gaba, diba da muna da ɗan takara mai quality. Ɗan takararmu mutum ne mai quality wanda mai ƙwari, mutum ne mai ƙwari wanda yake ko ina za mu iya zuwa mu bayyana shi kuma mu gaya ma mutane gashi kuma an riga an fahimce shi.
Mai ƙwari kenan kake nufi? Eh.
Mu yanzu abin da ma muke gani, abin da ya rage mu ɗan takararmu kawai in ya zo me zai ma jama'a Katsina, jama'a jihar Katsina, shine wannan muke ƙara gaya ma mutane.
Amma kafin ka yi nisa Honorable, akwai Sanata Lado Ɗan Markefa wanda yake neman gwamna na a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Akwai kuma irin su Jino wanda na jam'iyyar PRP nake tsammani. Duka suna nan, kana magana cewa ba ku da ciwon kai.
Eh, ƙwarai kuwa. Ai idan ka ɗauka su ka ba ɗaya ka ɗora su kan sikeli, ba za ka haɗa dukansu, ba za su yi nauyin shi ɗan takarar jam'iyyar APC ba. Ba wai dan kawai dan ina APC ba, dan quality ne.
To,
Ko mutanen da ke ƙasa, talakawan da ba su san abin gaba, suna auna suna gane cewa shi Dikko Raɗɗa mutum ne wanda ke da quality, ma'ana yana da nagarin wanda kai kanka za ka iya barin wancan jam'iyyar kana can ka zo ka zaɓe shi. Duk da muna da 'yan takarkaru kamar jam'iyyar PDP da NNPP da sauran jam'iyyu. To amma in dai aka koma maganar jam'iyyar APC kuma, da yawa mutane sun fahimci cewa wannan lokacin fa za a yi mutum ne, ba ma kowa, ba ma ko jam'iyya za ba, kowa zai jam'iyya ba.
to,
Yawanci ba dai kamar mu Katsina, da yawa za su bar jam'iyyar ANPP ɗin nan da kuma PDP zo su zaɓi jam'iyyar APC saboda Dikko Raɗɗa. Muna da wannan tabbacin insha Allah.
To, bari in koma ga Honorable Nuruddin Hamanyero, wanda Honorable kai ma fa kamar a da ɗan jam'iyyar mai mulki ne na APC. Mu fara kallon ma dalilan da suka sa ka bar jam'iyyar APC ka koma ita wannan jam'iyya ta YPP, wanda wasu na ganin cewa sau da yawa idan ku 'yan siyasa kuka rasa takara a can sai ku koma wata jam'iyya. Ka taɓa yin takara ne a APC baka samu ba, watakila ka koma, ko me dalilin?
To, da farko dai Malam Umar, ni ban taɓa ba, ban taɓa yin takara a jam'iyyar APC ba.
To, to, na'am.
A bisa ga taimako da na ɗauka zan yi ma ɗan takarar wanda yake neman shugaban ƙasa a lokacin, shi yasa na tsaya a APC.
Na'am. Eh, na'am.
To amma da tafiyan ta yi tafiya, muka zo ba mu daidaita da fatin ba.
Eh, wani ɗan takara kenan?
Shi Adamu Garba.
Oh, to matashin nan Adamu Garba.
Yes, mun yi harkan siyasa da shi.
Eh, to,
To amma da ba mu daidaita da ita APC ba, sai muka nemi fatin da za ta yi mana sauƙi.
na'am.
A dalili kuma shine mun ga cewa demokaradiyya ba abu ne wanda za a tsaye da shi akan maganan kuɗi ba.
To,
Don in ka duba abun da ya kamata ya kawo tsari na yanda mutane za su ɗauki fom na fati, kar ya zama na yawan kuɗi, a bi cancanta, me za ka iya yi ko kuma me ka taɓa yi, kana da skeli.
mm, mm,
Ya zama na a sa ka kan skeli a ga me ne ka zo da shi za ka iya yi wa mutane wanda zai kwanta musu a rai kuma za a samu cin gaba.
mm. To amma ban tare numfashinka ba, yawancin manyan jam'iyyar nan suna ganin idan ka bar shi a buɗe haka za a zo a cika wajen ne a kasa ma tantance mutumin kirkin.
To ai wannan qualities da nake gaya maka, shi ma is not cheap, ya ma fi kuɗi tsada.
Ba kowa ke da shi. Oh, oh, to,
Yanzu in ka ce za ka ɗauki mutum 10 ka ajiye su, su gaya maka mene tsarin demokuraɗiyya da kuma me ya kamata su yi wa mutane su wanda za su samu cin gaba. Malamar, in rashin sa ta ɗibe ka sai ka ƙare 10 baka samu ko ɗaya ba.
to, to,
Ka gane? To amma the moment kuma ka kawo maganan kuɗi, yanzu mu ƙaddara bandit ya je ya yi harkar bandit ɗin shi, ya zo da maganan kuɗi, za a iya bashi fom kenan?
eh, to lallai.
In dai maganan kuɗi ne, ka gane? Ko mutumin Boko Haram yana da ya je harkar shi na rikici, ko wani can masu yin harkan ɗauke-ɗauke su ma ta gefen kudu ko ta ina na ƙwayoyi kenan, in suka zo kenan a fati suka ba da kuɗi, za a iya ba su fom kenan.
Eh, ko na ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi, eh.
To kaga wannan ya rusa tattalin demokradiyya.
Na'am,
Amma in za a dinga bin tsari, shi yasa kuma mu ƙananan fatin yanzu muke gani yana cikin abun da ya mai da ƙasa baya.
na'am.
Idan za a fitar da cancanta, me ya kamata ɗan takara ya zo da shi kan teburi wanda 'yan ƙasa za su auna shi su ga cewa ya dace da ya wakilce su, da sai su zaɓe shi.
Mm, mm, mm. No.
Amma ba maganan kuɗi ba first.
To,
Kuɗi ya bi baya, ko da kuma ko da ya bi bayan, dole ne a harka ta demokradiyya yana nan kamar harka general harka ne na rayuwa, dole akwai maganan kashe kuɗi.
mm.
Amma maganar logistics, a za ka je nan da mota, a za ku haɗu wani lokaci a ci abinci, wannan kashe kuɗi ya zama dole.
To,
Amma wai a dinga auna mutum bisa skeli don kuɗin da yake da shi, gaskiya wannan bai dace ba.
da shi, eh, kuskure ne.
So mu akan haka lokaci muka bar APC.
To, to,
So muka ta neman kuma party da za ta yi mana sauƙi wanda kuma manifestonsu muna manufofinsu muna gani ya dace da mu.
wato manufofinsu, eh, ya dace da na, eh, to,
To a haka ne sai muka sauka YPP. So nan ne nima don taimakawa ɗan takaran sai na ɗauki fom na majalisar tarayya a jiha na.
to, to. To, na'am, za mu dawo mu ji irin manufofin da watakila kake buri ka kawo ko sauyin da za ka kawo a majalisa ga al'ummar mazaɓarka. Mu koma ga Honorable Shafi'u, kai kansila ne mai ci a halin yanzu wanda na tabbata ba a daɗe da kammala zaɓen ku ba, ku watakila ba kwa cikin waɗanda za a yi zaɓen ku a 2023. Ina jin haka ne wannan da ke tafi yawa.
Gaskiya haka ne.
To amma Akwai wata fargaba da kuke da ita na yiwuwar watakila idan jam'iyyar PDP ta ƙwace mulki za ta iya rusa waɗannan zaɓuka a sake waɗansu?
Gaskiya ba mu da wani fargaba shine kuwa, domin a constitutionally, ma'ana a tsarin constitution na ƙasa, ya ba mu daman idan aka zaɓe mu aka rantsar da mu za mu yi shekara 3.
Na'am. Oh, uku ne ba huɗu ba?
Uku ne, za mu shekara 3.
Oh, uku ne to. Sai an shekara 3 ko da jam'iyyar adawa ce.
Sai an ko da jam'iyyar adawa ta ci mulki, Allah ya kiyaye, sai mun shekara 3. Kuma idan mutum kuma ya zo ya taka dokar constitution, ma'ana ya zo ya rushe mu, to dole ne sai ya biya mutane haƙoƙinsu wanda sai ya kai na wannan shekarun da za su yi a ofis. To don haka mu kafin aje nan ma insha Allah ba mu da wani fargaba cewa wata jam'iyya da za ta zo ta kada jam'iyyar APC a Katsina har a zo a ce a rusa ƙana hukumai waɗanda su ne ƙashin bayan jin daɗin talakawa, wanda su ne suke kusa da talakawa, su ne suke shiga al'amuran talakawa.
Wai wata jam'iyyar adawa. Eh, na to kamar ƙaramar hukumar ka ta Kusada, dama ƙananan hukumomi nawa ne jam'iyyar APC ke da su a jihar Katsina?
Don haka mu a Katsina a APC yanzu duka ƙananan hukumomi duka suna ƙarƙashin APC ne. Duk wani ciyaman da ya kwana ya tashi a Katsina 34.
To amma an yi ta zargin cewa kamar akwai aringizo da aka yi watakila jam'iyyar ƙarƙashin Masari an murɗa watakila inda ma talakawa ba sa ƙaunar su zaɓa nan dai aka ba su.
Malam Umar, ba wani arin gizo, zargi-zargi ne. In ana zargi, ina ne zargin ya hito? Don haka duk siyasa dama duk zaɓe sai an samu masu zargi, kuma wannan ba zai ƙare ba. Dole duk wanda ya ci zaɓe yau za a zo a ce ai bai ci ba, ko can akwai wani abin ga wannan, kuma ba za ka yi kawar da wannan ba. Amma gaba ɗayan ƙananan hukumomin Katsina da guda 34 nan an yi zaɓe, in ban da ƙaramar hukuma ɗaya da aka ɗan samu matsalan hargitsi, zaɓen bai yiwu ba, wanda kuma aka ɗaga shi na wani lokaci.
To amma abin da ake mamaki akwai yankunan da ba a iya shiga saboda 'yan bindiga ɗin, amma in lokacin zaɓe ya yi sai a ce an kawo ƙuri'u daga wajen. Wataƙila ba ka ganin shi ne mutane ke kallo a matsayin aringizo ɗin?
Ba za ka iya samun ƙaramar hukuma guda ɗaya wadda za a ce ba ta shigowa ba. Dole ƙaramar hukuma mai kamar irin ward 10 ko ward 11, dole aƙalla za a samu ward 8 ko 7 wanda za a iya yin zaɓe.
To,
Daga inda ka samu wannan kuma insha Allah ina tabbatar maka zaɓe ya yiwu.
to, to,
To zai wahala a Katsina gaskiya ba ka samun ƙaramar hukuma da a ce kwata-kwata ba ta shigowa, babu. Kawai dai ana ɗan samun matsaloli ne ward 2, 3 inda matsaloli suke wata rana a shigo nan, kuma lokacin zaɓe ana samun cikin iko Allah cikin taimakonsa a yi zaɓen a tashi haka cikin kwanciya.
to. To na'am, Honorable Nuruddin, waɗanne manufofi ne gare ka? Ka yi suka akan yadda manyan jam'iyyu ke sai da fom da tsada, wanda haka yakan kawo, yakan kwaso datti a zo kuma ya zama matsala kamar yadda muke gani talakawa suna kokawa da waɗansu shugabanni. Menene abin da kai ka ƙudurce za ka yi wanda zai bambanta da na saura ɗin?
Da farko dai Malam Umar, da fatuttukan da suka bi gaba da suka bi baya wayanda muke bin su yanzu kenan, da a ce sun yi abubuwa masu kyau diga tsari diga 1999 lokacin da tsarin demokuraɗiyya ta dawo na kashi 4, da a ce sun yi kyautata, da nema kawai za a yi yadda za a ɗaura a kai.
Eh, eh, haka. To.
Haka ya kamata demokuraɗiyya ta tafi, wani ya yi wani ya ɗaura.
Eh, na'am.
To amma yau shekara 24, yau ana 23, za shiga 24 gobe.
Eh.
Idan ka je misali yanki na, ba abun da za ka nuna guda ɗaya tsayayye ka ce wannan ga presence na federal government wanda ɗan takara ne ya kawo tsayayyen abu, babu.
To. Babu.
Mun samu wanda ya shekara 12,
To.
mun samu wanda ya shekara 4, sai yanzu wanda yake shekara 4 yana neman na 8 ɗin.
To.
To la'alla ba ka ɗaura mu ɗan adam abun da ba zai iya yi ba. Wataƙila kawai sun samu wannan abun ne amma ba su da ba abun da za su iya yi dama kai.
To amma kamar wanda yake kan kujeran a yanzu baka shakkan haɗuwa da shi?
A'a, wanda yake kan kujeran yanzu a cikin su uku ma za ka yi mutum adalci, shine ma ya ɗan kwatanta.
Oh, shi ya kwatanta.
A shi ya ɗan iya ƙoƙarin shi.
Wanda za ku buga ɗin ko?
A'a, to shi ba bugawa za yi da shi ba, shi bai samu takardan komawa ba.
A to ya aka yi?
Bai tsaya a bai nemi reps din ba. Ya nemi ya ɗaura gaba, ya je neman gwamna, sai bai samu ba.
Oho, to. Oh, neman gwamna, to na gane.
To wani haka kuma seat nashi sai ya zama baya cikin yan takara.
Oho, yanzu baya cikin 'yan takara. Oh, to watakila wannan zai baku damar ku jam'iyyun adawa wanda ake ganin, amma ya karɓuwan ita YPP ma a jihar Adamawa, balle a yi maganan yadda za ka samu nasara a zaɓen.
To da farko dai ni ba zan yi maganan karɓuwan YPP a jihar Adamawa ba, sabili da kamar na ji daɗin maganan da Shafi'u ya yi.
Mm. Eh.
Ya ce bana ba za a bi jam'iyya ba, za a bi mutum ne.
Eh, haka ya ce. Mm.
To mu ma a bisa ga wannan muna tunanin yadda muka zazzauna da mutane, muka tattauna da su akan abubuwan da muke so mu kawo musu na ci gaba.
Mm. Kuma yadda aka san ku, wanda suka san ku, eh.
Kuma yes, to muna ganin sun saurare mu, kuma mun gamsar da su, kuma muna gani akan haka ba za su damu da maganan fatin su ba.
Eh.
In lokacin zaɓe yayi za su ba mu wannan daman, sabili da kowa yana buƙatan canji, kuma canjin ne muke ƙoƙarin kawowa.
To. To.
Kaga an taɓa yin yayin da aka ce za a zo da canji. To amma gaskiya mu a yanzu haka dai canjin bata yiwu ba.
Eh.
To mu kuma muna neman kawo canjin da zai canja wannan canji.
To.
Shine, that is just it, shine.
To, na.
So shine muke ƙoƙarin kawowa.
To na'am, bari in koma kan Honorable Shafi'u. A cikin tsarin ƙananan hukumomi ɗin nan akwai abubuwan da ke ciwa ƙananan hukumomi tuwo a ƙwarya, musamman na maganan autonomy ɗin nan da ake cewa cin gashin kai, wanda ban sani ba ko kun fara gabatar wa ɗan takarar ku shi wannan Dikko Raɗa, in ya samu nasara watakila zai sa wannan ƙuduri a gaba na ganin cewa kuɗaɗen ku na ƙananan hukumomi suna zuwa kai tsaye.
To alhamdulillah, shi maganan cin gashin kan ƙananan hukumomi wannan kusan in ce maka ban tsammanin a ta jiha a faɗin ƙasar nan wanda suka fara aiwatar da wannan abu.
Eh, a babu ma.
To da haka, amma dai akwai gwamnoni wanda suke kamfe da wannan cewa idan suka samu nasara za su yi ƙoƙari su ga cewa wancan tsarin ya ci gaba da amfani a jihohinsu.
Mm. Mm.
Kuma mu alhamdulillah mun imani da cewa idan Allah taimake mu dan takarar mu ya samu nasara, insha Allahu zai zo da tsari da wanda zai taimaka ma ƙananan hukumomi ƙwarai da aniya.
Mm.
Ko da wancan tsarin bai ci gaba ba, wasu sun daƙile shi, to shi yana da tsaruka waɗanda zai taimaka ma ƙananan hukumomin shi na jihar Katsina.
Mm.
Kuma muna ma cike da fatan cewa in Allah da wannan tsarin zai yiwu a jihar Katsina da ma jihohi a ƙasar nan insha Allah.
To amma me ya baka ƙwarin gwiwan, me yayi a baya da ake ganin in ya hau ɗin alƙawuran za su cika? Na san dai kamar tsohon shugaban hukumar SMEDAN ne ko na ƙanana da matsakaitan masu kasuwanci.
Ya yi abubuwa da yawa wanda kusan in ce ba su lissafuwa. Na farko dai shi ɗan takararmu na yanzu Gwagwaren Katsina ya yi shugaban ƙaramin hukuma. Wannan ne ma ya ƙara ba mu tabbacin cewa lokacin da ya riƙa ƙaramar hukumar Charanchi ya yi abun da duk da ya dace a matsayin shi na ciyaman ya yi, wanda kuma har gobe mutanen ƙaramar Charanchi suna cin wannan albarkacin riƙewar da ya na wasu lokuta.
Mm.
Bayan nan ya taho ya riƙe chief of staff, ya yi sakataren jam'iyya, bayan ya chief of staff na jihar Katsina, na gwamnatin Katsina, kamin nan a ɗauko shi a bashi wannan MD na DG na SMEDAN.
Chief of Staff na gwamnatin Katsina to na. Mm. Mm.
Kuma ya zo ya yi aika wanda hakikan duka ƙasar nan an yaba mashi, kuma ya taimaka ma mutanen Katsina da ma yankin arewa maso yamma na mutanenmu, wanda ya ba mutane an samu ayyuka da sauran kuma sana'o'i na ƙanana da manya da matsakaita.
Mm.
To wannan abu ya ƙara ba mu tabbacin cewa in Allah ya taimake mu ya samu nasara a zaɓe mai zuwa, to zai ɗora bisa abubuwan da ya, ko in ce maka zai lunka linkin malinkin bisa irin abubuwan alkhairin da ya tun yana ciyaman na ƙaramar hukuma har zuwa jiha, abin da ya kawo shi tarayya.
Mm.
Insha Allah muna da wannan yaƙinin zai wannan.
Amma ɗazu ka yi wasu kalamai wanda har shi Honorable Nuruddin ya ce ya ji daɗin su na cewa watakila a wannan karan mutane ba za su yi la'akari da jam'iyya ba. Baya ga gwamna ɗin, waɗanne kujeru ne a jihar Katsina kake ganin cewa cancanta za ta iya kawo su?
Muna da kujeru da yawa wanda kusan in ce maka kaga muna da gwamna, muna da kuma three senatorial, wannan sanatoci guda uku wanda suke takara, wanda kuma duk daga cikinsu gaskiya ina tabbatar maka babu wanda za ka yi haɗa shi mara abokin takarar shi na jam'iyyar PDP.
Eh, sanatoci guda uku. Eh. To.
Wannan shi gaskiyar magana in ka tsora su kan sikeli ma Ba mu da damuwa sosai, ba ma da damuwa akan cewa wancan akwai jayayya da yawa tsakaninmu.
To. Mm.
Domin gaskiya APC nan ta yi ƙoƙari ta kawo 'yan takarkaru masu quality waɗanda aka amince da su. Idan ka diba Katsina ta Tsakiya, kanan Umaru Musa Yar'adua ne shi ke takara a wurin.
To. To.
In ka dawo Funtuwa zone, tsohon dan majalisar tarayya ne, ko in ce mai ci yanzu ma, Mantare Dan Dutse, kuma mutum ne wanda ya yi an gani, aka ta roƙon shi ma ya nemi sanatan, kuma ya yadda ya amince ya taho, kuma cikin ikon Allah ya samu nasara a primary election ya kada mai ci duk a APC.
To. To.
To kuma ba don komai ba, komai sa an ta faru ba, irin quality shi da irin mu'amala shi da taimakon shi da al'umma da yankin shi ya kawo haka.
To.
Idan ka dibi mu Daura zone can inda na fito, shi ma kan shi dan majalisa ne mai ci yanzu, Nasiru Sani Zangon Daura, wanda shi ma kan shi irin yadda yake taimakon jam'iyyar shi, ma'ana APC da ita kanta Daura zone din da ma Katsina baki ɗaya.
Babba. Oh, eh, ba.
Wannan ne ya kara ba mu ƙarfin gwiwa cewa in Allah yadda duka sanatocinmu ba mu da matsala, za mu ci zaɓe in Allah da lokacin zaɓe in ya zo ba wani shakku da izinin Allah.
To. To, masha Allah. Honorable Hamman Yero, ka yi aikin ɗamara kafin ka tsunduma cikin aikin siyasa, harkar siyasa. Watakila harkokin rashin tsaro ɗin nan suna ɗaya daga cikin abubuwan da kake tunanin mai da hankali a kansu, musamman ma abin da ya shafi rigingimun makiyaya da manoma da ƙabilanci a Adamawa, Taraba ɗin nan koyaushe kuna fama, ga kuma maganar Boko Haram duk sadda aka ya tsananta ɗin nan ya haɗa da jihar ka ta Adamawa. Sannan baka bayyana mana ƙananan hukumomin da za ka wakilta ba. Na san dai akwai Mayo Belwa da Jada a ciki.
Da farko dai akwai ƙananan constituency na, akwai Mayo Belwa da Jada da Ganye da Toungo.
To, guda huɗu.
Ƙananan hukumomi guda huɗu.
Mm.
Malam Umar, magana security, maganan tsaro abu ne wanda duk abin da ka sani za ka yi lissafin shi na yanayin ci gaba na harka na ɗan adam, dole sai ka ɗora shi ne akan harkan tsaro.
Mm.
Idan za in ma kasuwanci ne, in ma harkan ilimi ne, in ma harkan duk abun da ka sani za ka yi yanzu, dole akan harkan tsaro za ka ɗora shi.
Mm. Mm.
To bari in gaya maka, mu dai tukunna da farko mutane su sani cewa waɗannan ƙananan hukumomi guda huɗu ɗin nan mun ƙare ne a boda
Mm. Oh, to.
tsakaninmu da Cameroon Republic.
Eh, haka ta ta.
So mu constituency mu da farko ma is a border constituency.
Oh, ta ta.
That means ya kamata a ce ƙasa ta sa ido sosai a wannan constituency.
No.
Don shi duk ran da ka bar bodanka a buɗe ko kuma ka sa harkan tsaro abun da bai taka rawan gani ba, to lallai lallai ba abun da ba zai iya faruwa ba.
A buɗe. Eh. Eh, haka ne.
So a yanzu haka kusan ba wai babu ba, amma kusan za ka sa shi akan babu. Sabida idan za ka je ka samu immigration mota ɗaya ko office bai da shi a bodan, sai dai ya yawo da mota, in ya gaji ya kwanta a motan ya yi bacci, ko kuma custom shi ma da ɗan Hilux ɗin shi suna yawo, su ma ba wani office suke da shi tsayayye ko kuma wannan establishment nasu.
To. To. Mm. Mm.
Ka gane?
Shi ma yana cikin abin da ke raunana.
Dole ne zai raunana boda in dai babu irin wannan wajen.
Mm.
So dole mu sannan kuma har yau duk da mu boda ne, ka duba matsala da muka samu da Cameroon shekaru da yawa baya, magana suka nemi ma karɓe yanki a hannun Najeriya.
Na'am. Eh. Eh. Oh, yankin naku ko Bakasi, na san dai akwai maganar banda Bakasi.
Banda Bakasi ka ai ba ta gefen mu ba ne, Bakasi ka ai ta gefen kudu ne, ta gefen su Bayelsa can.
To. Eh, eh, haka ne. Eh, eh, haka.
To mu kuma gefen mu ta arewa, ai an yi yayi lokacin da ai Cameroon sun nema su karɓi gefen Ganye da Toungo, suka hada da yanki yanki, suka hada suna so su fidda shi Sardauna.
Oh. To.
Ka gane? To yanzu ƙasan da take da tattali mai kyau ya kamata ta sa ido, ya zama da duk inda akwai boda, wannan ba wai ma kawai constituency mu ba, ya zama na akwai establishment na 'yan tsaro.
Mm. Mm. Na'am.
Yanzu ya kamata ce a bodan mu muna da army battalion misali, ko kuma wani ko battalion na soja, ko kuma wani unit dai mai ƙarfi wanda yau in akwai matsala kiransu su yi responding to wannan matsalan bai da wahala.
Eh, bataliyan na soja.
Ya kamata ce akwai establishment na custom mai kyau, ya kamata akwai na immigration mai kyau, akwai na air force, magana harkar tsaro ta sama, mai kyau.
Mm, mm. Mm, mm. Eh, mm.
Kaga idan ka jera den kuma kawo Civil defense, maybe kuma da addition na police tun da boda ne, maganan patrol su ma.
Mm. Na'am. Eh.
Kaga in za a iya gyara wannan abun, Malam Umar, ya zama na an kawo harkan tsaro ta bodan, ko su ɗayan ƙasan su Cameroon ɗin, mutane su za su samu confidence na shigowa Najeriya da sanin cewa suna da wani level na protection.
To.
Sannan kuma harka mu'amala ta kasuwanci zai gyaru tsakaninmu da su ta wajen.
Mm. Eh.
An samu mafita kenan.
Eh.
Sannan duk inda ka samu security, akwai harkan tsaro, to ka sani bai tsaya a wajen ba, Malam Umar.
Mm.
Zai kawo abubuwa da yawa.
Na'am.
Zai kawo presence na institutions, zai kawo presence na businesses, sabili da idan zan zo da kasuwanci na inda ba tsaro, ban da garanti, ba zai yiwu ba.
Mm. Mm. Eh, babu. Eh.
To amma duk inda na ga cewa wajen nan fa muna da duk jami'an 'yan tsaro, kaga hankali na kwance, zan kawo kasuwanci na wajen.
Gaskiya ne.
Makarantu za su zo, sannan kuma mutanen gari za su amfana.
To, Honorable, za mu tafi hutun rabin lokaci a nan, in muka dawo sai mu ɗora kuma daga inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, da fatan kuna bibiye da mu, kuna kuma kallon wannan tattaunawa wanda muke tattaunawa akan wato bambanci ko kuma irin wato dambarwar da ke tsakanin jam'iyyu masu mulki da kuma waɗanda ke adawa a Najeriya, inda muka karɓi bakuncin matasan 'yan siyasa guda biyu, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau da kuma Honorable Nuruddin Hamman Yero, wanda muke tattaunawa da su a cikin wannan shiri kamar da ku gani. To a daidai wannan lokaci za mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba jimawa za mu yi ba. Kada ku gusa daga akwatin talabijin ɗinku, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Kafin tafiya hutun rabin lokacin, ko in ce idan yanzu kuka kama mu, to kuna tare ne da Kaftan TV Hausa wanda ke watsa shirye-shiryenta daga nan birnin tarayya Abuja akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka ma kuna iya bibiyan mu akan shafukanmu na yanar gizo, wato Facebook, Twitter da kuma YouTube, duka akan Kaftan TV Hausa, inda a halin yanzu muna tattaunawa ne da manyan 'yan siyasa matasa guda biyu, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau da kuma Honorable Nuruddin Hamman Yero, wanda wannan daga jam'iyyar adawa da kuma jam'iyya mai ci ta wato APC. Malamai, barkanmu da adawa.
Barkanmu da dawowa.
To, a Honorable, bari in dawo kanka Shafi'u. Mu dawo siyasar ƙasa, mu ga wainar da ake toyawa, tunda kun kafa ƙaramar hukuma a kusa da yanzu kana hankoron ganin cewa an sake kafa, dama APC ce a gwamnatin jiha, kuma kana da muradin ɗan takararka gwaninka ya kafa gwamnati ga Bola Ahmed Tinubu, wanda musamman wannan taro na ƙaddamarwa da kuka yi a birnin Jos na jihar Plateau, wanda shine zakarar gwajin dafi da za a yi, amma sai aka samu akwai kurakurai da wasu ke ganin manya ne da ɗan takararku Bola Ahmed Tinubu ya yi, wanda har ya kasa ambatan ma jam'iyyarsa. Kai ya kake kallon irin wannan kurakurai a jam'iyyance?
To alhamdulillah, idan kai maganan jam'iyyar APC ko in ce a sama ta ƙasa wadda ta ƙaddamar da kamfe ɗinta a Plateau State, wato Jos, wannan sati da ya wuce, tabbas inda duk wanda ya kalli taron ya san cewa APC tana nan da kanta kuma tana zane da gindinta. Kuma insha Allah APC za ta, saboda yadda mutane suka bar komi nasu a ƙasar nan da kowane yanki suka tafi Jos domin su tabbatar da sun ga yadda APC za ta fara wannan nata rally ko in ce kamfe.
To, saboda yawan jama'a?
Kuma shi ɗan takara shugaban ƙasa da mataimakinsa sun zo da wuri, kuma sun zo jama'a sun ta irin murna da ganin su, sun ta tsaya suna abin ga. Kuma shi kan shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, wato Bola Ahmed Tinubu, ya yi maganganu masu mahimmanci wanda kuma sun ratsa zuciyar mutane, kuma bisa yadda ya bayyana cewa Najeriya ce a gabansu, ba wai abin da ke cikin Najeriya, ma'ana ba wai dukiya ba, in dukiya ce sun riga sun tara ta, su ma suna son su zo su yi wani abu wanda zai babbaye cewa su ma sun taimaki ƙasarsu.
To.
Kuma game da abin da kai magana cewa har ya yi wasu maganganu, ita shi magana ko wani abu da yake ya kawo wannan ko in ce tuntuɓen harshe, ba farau kan shi ba.
Tuntuɓen harshe ne kana ɗauka akan tuntuɓen harshe? To ba shi ya fara ba.
Abin da ya sa na ji daɗi ma, in ka dibi Sanato Bola Ahmed Tinubu bai taɓa ma yin jam'iyyar adawa ba, wai jam'iyyar PDP ba.
Eh, bai taɓa yi ba. To ai mamakin da ma wasu ke yi kenan.
Ballantana mutane yau, ballantana mutane su ɗauka cewa wai PDP ce a ran shi. Ko kaɗan ba shi bai yi jam'iyyar adawa ba. Ya ambaci PDP irin abubuwan da ta yi na wanda ya sanya har APC muka zo muka kore su daga mulki. Wanda lokacin da yake jawabin shi a lokacin PDP ta yi kaza, ta yi kuskure kaza, ta yi kuskure kaza. Kaga ko wannan. Bayan nan kuma in ka diba ma misali ba shi kaɗai ba ne ma ya taɓa irin wannan, ko a wannan lokacin da yawa hawan ɗan takara Peter Obi shi ma ya taɓa irin wannan abun ganye an bato wata jam'iyya akan wata jam'iyya. Shi kan shi Kwankwaso ya zo maimakin ya ambaci jam'iyyar ta NNPP, ya zo yana kiran wata jam'iyya daban wadda ma baka cewa ga ma jam'iyyar. Da yawa.
To amma me yasa ba a yayata waɗancan ɗin ba sai wannan ake yayata?
Eh, akwai abin da ya sanya. Ai saboda shi babba ne kuma jam'iyya ce mai mulki wadda ana ganin cewa nasara na biye da ita.
To.
Ki sanya yanzu ɗan ƙaramin kuskuren da zai yi to babba ne a wurin jama'a.
Eh.
Wannan shine ya ƙara kawo haka, amma wannan tuntuɓe ne wanda da yawa zaka same shi a wurare, a wurin mutane inda suke bayanai da sauransu. To Bola Ahmed Tinubu gaskiya ban tsammanin cewa wai yana tsoron PDP ne ko wani abin ga ba PDP gaban shi, abin da ke gaban shi samun nasarar jam'iyyar APC da kuma tallafa ma mutanen Najeriya da kuma ganin cewa ayyukan da President Muhammadu Buhari ya yi ya ɗora ya ci gaba da inda ya tsaya insha Allah.
To. To, Honorable Nuruddin, in muka koma jihar ka ta Adamawa, kana da gagarumin ƙalubale idan aka yi la'akari da babban ɗan takarar wato jam'iyyar adawa na shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ma gwamnan jihar wato Umaru Fintiri, duka 'yan jam'iyyar PDP ne. Ta ina kake jin za ku samu wata dama har za ku kwashi rabonku a cikin wannan siyasa da ke tafi na 2023?
Malam Umar, ka sani mutane yanzu sun samu wani fahimta akan demokradiyya wanda har ya zamana in ka je kowane yanki yanzu a ƙasar nan, for the first time a tarihin Najeriya yanzu, in misali ban sani ba ko akwai a Katsina, amma ni zan baka misali da nawa.
Na'am. Eh. Eh, na'am.
Kana sauka airport na Jimeta, idan kai hannun dama za ka shiga cikin gari, za ka ga signboard, sai ka ga akan signboard din, billboard din akwai president PDP, sai ka ga gwamna APC, Sai ka ga senator NNPP, sai ka ga reps ba shine.
To. To. Oh, an yi haɗin gambiza, eh, eh.
An yi haɗin gambiza. So fahimtar demokradiyya yanzu ya sa mutane sun yadda da cewa ɗaukan aƙida na party baya taimakawa ƙasa.
To.
Kuma a yanzu an yadda da cewa za a yi, wasu su ce shinkafa da wake, ta wani mutumin ma ya ce har da karas da ganye.
Mm. To.
So mu a bisa wannan mun yadda da cewa mutanenmu sun fahimta, za su yi mu ba don fatin mu ba, za su yi mu no bisa ga mun gamsar da su na yanayin canjin da za mu kawo.
Eh, eh. To. Eh.
So abun da kawai za su nema don ranar zaɓe su sa mana ƙuri'a, ba wai maganan fatin mu ta burge su ba, a mu saƙon da muka zo da shi. So akan wannan kuma mu ma bai dame mu ba.
Eh.
Ni personally, Malam Umar, ban damu da waye ni.
Na'am. Baka damu ba don Atiku ya ci zaɓe ko?
First of, bari ma gaya maka ta farko.
To.
Kaga yanzu yan takarar wannan yan takarkari da ke gani a manyan party yanzu dai masu tasiri dai mutum huɗu ne.
To wanne da wanne?
Akwai na APC, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Jagaban, akwai shi Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, akwai shi Rabiu Musa Kwankwaso, then akwai shi Peter Obi.
Mhm. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kaga waɗannan party huɗu su ne sofa suke tasiri wanda ko ina kaje zaka ji sunansu.
Peter Obi to. Eh, su ne masu. Mm. Mm.
To amma ni my assessment ta maganar cancanta da muka shimfiɗa maganar nan tun da farko, ina son gaya maka yadda ma na yi categorizing nasu.
Mm. Eh. Eh. To.
Wannan abun su suna nan kamar competition ne na dwarfs, sabili da dukansu suna da rauni.
To. Dukansu.
Yes, maganar gaskiya, dukansu suna da rauni wanda in yau inda za a samu wanda ya fi cancantan, kusan maza ka ce a cikinsu babu.
To.
Amma tun da ba za a tafi zaɓe ba zaɓi kowa ba, to dole ya kama kai ka zaɓi wanda rauni shi tafi kaɗan.
Eh, eh, dole.
Shine kawai malama, ka gane? So mu kuma ƙananan fatin, abun da ke faruwa yanzu na sanayya da mutane suka yi ma Democrat suka gane, zai kawo, ba ni kaɗai ba in Allah yadda, zai kawo wasu fatin ma daban-daban a abun nan a majalisar tarayya, zai kawo a majalisa ta jiha, wasu ma har da gwamnoni ƙananan fati za su ci jihan ne, sabili da mutane su sun yadda da cewa ko mun ba ku shekara 16 ba ku yi mana tasiri ba, ba abun da aka samu ci gaba, watakila ma sai dai ma a ce an koma baya ɗin.
To. Eh. Eh. Mm. Mm. Na'am, na'am. Mm. Sosai.
So ku kuma yanzu mun ba ku shekara 8, kun kammala 8 ɗin, har yau kuna complain na wa'anda suka yi shekara 16, ba ku kawo mana canjin da muke tunani muna so ba.
Mm.
Sannan koyaushe muka yi magana sai ku ce ai ga inda aka fito sun yi 16 ba su yi kaza ba, mu kuma kun ba mu 8, ku yi haƙuri. Aka ce juma'a mai kyau tun daga Laraba ake, tun daga Litinin, Malam Umar.
Tun daga Laraba. Wasu ma sun ce tun daga Litinin.
So shi ne bayani. So mu muna ganin za mu zo duk da mu ƙananan fati ne.
To, masha Allah. Honorable Kyafau, baya ga tuntuɓen harshe na Bola Ahmed Tinubu, ana ganin ma har kamar da rashin lafiya. Wannan maganar rashin lafiyan nan ina ya samo asali ne? Ake cewa ba mai lafiya ba ne kaza kaza. Na ga batun a wannan Muslim Muslim ɗin nan kamar ya fara sanyi tun da ƙungiyar CAN ta shigo har ta fara zama da ɗan takara. Watakila kamar sun ga alamun nasara ne, ko ya kake kallo? Ka haɗa da maganar rashin lafiya ne.
To da farko zan fara magana kan maganan da kace rashin lahiya.
Mm.
Shi rashin lahiya kowa na iya rashin lahiya.
A ba ni na ce ba, yawa da mutane ke ce.
To da mutane suke cewa rashin lahiya, kowa na iya rashin lahiya kuma ya warke ya ci gaba.
Eh, eh,
Misali tun farko Allah ji kan marigayi Umar Musa Yar'adua ya zo bai lahiya har Allah ya ɗauki ran shi, amma ya samu lahiya har ya yi mulki na shekara 2.
biyu. Mm,
Kuma bugu da ƙari yanzu haka shugaban ƙasa na yanzu Muhammadu Buhari shi ma ya yi rashin lahiya wanda ya yi wajen kusan shekara a kwance, kuma yanzu ga ya taso baka cewa ya taɓa rashin lahiya.
mm, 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 mm,
To don haka shi rashin lahiya zuwa yake kuma tafiya yake, ba a san inda rai yake ba.
mm,
Bola Ahmed Tinubu inda a ce bai lahiya ba zai iya tasowa ba ya zo har ya zo ya kamfe ta raye ana nan ana tsalle-tsalle da shi.
mm,
Ya zo a wurin ƙaddamar da abin nan tun kafin sauran shugabanni abu su zo. Ya zo kuma da ya zo ba zan nawa ya bai abin ga. Wanda bai lahiya ba zai iya zo ya wuni a wuri ba, ba zanna ba kuma yana yana yana. Don haka maganar rashin lahiya, in ma rashin lahiya na da ya taɓa rashin lahiya kuma ya samu sauƙi yanzu haka.
mm, mm. A, eh,
Bola Ahmed Tinubu jagaban gaskiya lafiyar salau insha Allahu, kuma duk inda kaga za a zagaya a Najeriya nan jihohin nan 36 da Abuja za mu zagaya da shi in Allah yadda. Kuma shi rashin lahiya kowa zai iya kwantawa har yaro, ballantana wanda Yake akalla ya kusan shekara sama da 60. Amma ina tabbatar maka gaskiya Jagaban da ƙarfin shi kuma zai yi duk abin da ya dace na taimakawa.
To amma tun da ba muhawara ba kuke yi da Honorable Nuruddin, ya ka kalli kalamansa da ya ce duka waɗannan hudun Allah dai ya haska tauraruwarsu ne amma suna da rauni na ƙasa ɗin, in an bincika sai an samu wanda suka fi waɗannan hudun cancanta, ciki har da shi Bola Tinubu.
Eh, ai in ka ba kamar yadda ya faɗa cewa duka suna da rauni, ai ban san wani irin rauni yake nufi ba. Rauni yana nan kala kala.
Eh, tun da bai Mm.
A ba ma ba za ka ce a ko wasu ba su da rauni ba, ba wanda bai da wani rauni ko in ce na ƙasa a wani ɓangare. To amma dai in ka diba cancanta da kuma ya za a yi mutum ya riƙa me zai iya yi ko me ya taɓa yi. Yawanci muna diba me aka taɓa yi. Idan ka ce ka diba me wanda yan takarkarin gaba ɗaya mu suka taɓa yi, to insha Allah ina tabbatar maka Jagaban dole sai ka bashi kusan kashi 100 cikin wannan kashi 90 da wani abu.
Mm. Yawwa, to in ka ce 100 ya cike kenan gaba ɗaya.
Kashi 90 da wani abu, domin Jagaban Lagos kawai ya riƙa, ya zama gwamna a Lagos, wanda ya yi abin da su kansu mutanen ƙasar Yarbawa sun san cewa Jagaban ya kai ya zama Jagaban kuma ya cancanci ma ya riƙa Najeriya. In ka dibi sauran 'yan takarkarin, ai su ma sun riƙa mukamai, amma ba su yi irin abubuwan da ma gina ƙasa da gina mutane wanda Jagaban ya yi. Wannan kawai ya isa ka zaɓi Jagaban insha Allah.
To me ya kake kallon wannan tattaunawar da shi ya yi da Kan a jiya? Kamar sun fara miƙa wuya ne ko dai suna dai tunanin raba ƙafa ne, watakila kada kuma su ƙi kuma ya zo ya kafa gwamnati kuma a ce ba Kiristoci a cikin gwamnati.
To alhamdulillah, ai su ma kan sun san cewa duk da kamar yadda ka kai wani lafazi cewa a Juma'a za ta yi kyau tun Laraba ko Alhamis ake ganewa.
Eh, Honorable ya faɗa. Eh.
Su kansu sun fara adawa, sun ga cewa ba ta hidda su. Sun koma gehen sun ce ba su yin, sun ga dai yi akin kuma nasara ake samu. Sun tabbatar da cewa za a iya samun nasara kuma za a yi ba su. Wannan shine ya sanya suka tanƙwaho suka dawo suke son su ma a yi da su.
Mm.
Domin idan suka ce ba su yin ko ba su za a yi.
Mm.
Ko ba su shigo ba, insha Allah za a yi zaɓe kuma insha Allah jami'ar APC da Jagaban za mu samu nasara kuma za a ci gaba da abin da aka ɗora kama. Don haka wannan shine kawai ƙarshen zaɓen su ne in ga dabara da suka yi ma kansu na su dawo su tanƙoho su ma su kama a yi da su domin su ma su sa hannu a cikin irin ci gaban da za a kama jami'ar APC ko in ce mutanen Najeriya.
Mm. To masha Allah. To Honorable Nuruddin, a kan wannan maganar rauni ɗin da kake magana, tunda ya ce baka fayyace menene raunin ba, amma akwai ɗan takarar gwamna na YPP ɗin nan a jihar Adamawa kuwa ko akwai?
Akwai?
To ya kake, me ni kake nufi da raunin waɗancan?
A'a, bi ma'ana rauni, kaga mu a matsayinmu na mutane ya kamata muna da shi yasa na ce maka kaman ni yanda nake gani su kaman gatsa ne na guntaye.
Mm.
Kawai kawai zaka duba waye fi kankanta ne, ba wai dukansu ba guntaye mutane ba ne.
Eh, eh, to, to.
So in a tsari yanda ya kamata yanzu mu duba ƙasashen da suke zagaye da mu ko kuma ta nahiyar Turai, sai ka duba ya ake tsarin demokradiyya wayannan wayanda suka yaye mu kenan.
Mm. Mm. To.
Yanzu misali ka duba ko Britain da su suka yaye mu, ka duba inda suke tsarin demokradiyyar su, ko America da muke kwaikwayon su suma, ka duba inda suke tsarin demokradiyyar su.
Mm. Mm.
Mutum zai tashi bai da kuɗi, bai da komi, amma don ya zo da tsarurruka masu kyau sai mutane su yadda da shi, su ce kai wannan bayaninsa ya kwanta mana rai, bari mu gada shi.
Eh, sai mutane su zaɓe shi. Mm.
Sannan sun zama su ma suna cikin tafiyan project ɗin ya zama nasu.
Mm.
Duk inda ya duk decision da zai ɗauka dole sai ya zo ya zauna ya yi shawara da su, sabil da su ma ba wai sun ɗauke shi ne bisa ga don yana da kuɗi ba.
Mm.
Yes, maganan da ya faɗa dole ne in ka ce za ka bi cancanta, akwai indices na yadda za ka gane cancanta.
Eh.
Me ka riƙe, ya ka riƙe, me ka cimma a riƙon, ka gane abubuwan kai dai wa suka amfana, ƙasa ta amfana, mutane, all these things kamar yadda ya faɗa yi yana da gaskiya, ka gane.
Mm. Eh, lallai. Mm. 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 Mm.
Kuma in ka ce za ka ɗaura su duka huɗu, dole ne, ni ban da ba jam'iyya ta ko ɗaya ciki, dole a cikinsu sai ka fidda gwani.
Mm.
To tun da shi analysis ɗin shi ya bashi nashi ne gwanin, to kaga shi kenan.
To amma yanzu kai ka yarda su hudun nan dai Su ne za su ɗaya ne zai iya zama shugaban ƙasa ce, ko akwai yadda za Allah zai juya wannan abu YPP ta samu nasara?
Amma Ai Malam Umar, in ka kawo magana Allah, shi kuma ka cire dan adam a ciki. To amma in ka ce zaka bi kaman dole ne idan zaka ɗauki mutane yanzu, ai jam'iyyoyin guda 18 ne.
To. Eh, 18.
18 ne.
Mm.
To in ka duba duk jam'iyya da take tunanin tana so ta aiwata ta taka rawan gani
Mm. Mm.
a 2023, ya kamata tun yanzu sun yi wani abu mai kyau, misali a sama shugabancin ƙasa kenan.
Mm. Na. Eh. Eh, na.
To amma shi yasa na ce maka yi sofa party hudun nan su ne suke kan gaba, ba wai sauran ba sa yi ba.
Mm.
Ai mu ma party mu za ka ga shugaban ƙasar mu na yawace yawacen shi, zai na yawan maganganu a TV yana to, amma bai ɗauki hanyar da zai cimma matsayin waɗannan da har shi ma kaga ai da ya cin musu, kaga da za a dinga lissafa shi.
Eh. Eh, haka. Eh, haka ne. To watakila rashin kuɗin da kake magana ɗin ne.
Ka gane? Wannan shi ban sani ba, maganan ko yana da kuɗi ko bai da shi.
Eh, wai ai ba zai kai su su huɗun ba dai watakila.
Eh, to wannan ban sani ba.
Eh.
Ka san maganan kuɗi abu ne na sirri.
Na sirri ko?
Yauwa, ba za ka sani ba. To shi ne kawai.
To da Honorable Kyafau, akwai baraka da ake ganin jam'iyyar APC tana samu na musamman lokacin da wannan tsohon ina jin ko sakataren gwamnatin jihar Katsina ne, Mustapha Inuwa, ya fice daga jam'iyyar, har ma an ce Atiku Abubakar ya bashi mukami na a cikin yaƙin neman zaɓensa. Wannan ko ba barazana ba ce ga ɗan takararku Dikko Raɗa ko Dikko Jobe a wannan shekara?
Malam Umar, idan ka dibi ita kanta jam'iyyar APC a jihar Katsina, shi wancan wanda ke labari ma ke magana cewa ya bar APC ya koma PDP, ai in dai maganan cancanta za a yi kamar yadda muka faɗa da sauran cewa duk talakan da ya kwana Katsina ya tashi ya san waye Dikko Raɗa, ya san kuma waye wancan inda shi tsohon sakataren gwamnati ya koma.
Mm. Mm.
Kuma da ya koma can, shin duk waɗanda za su zaɓe wannan, ai su ma ba sun ce sun tafi, mutanen nan da ke son Dikko suna nan, garuruwan suna nan suna son Dikko, kawai jira suke lokacin zaɓe ya yi su zaɓi Dikko. To da haka ni ina ganin cewa barin shi a jam'iyyar APC ya koma PDP dan wani abu, ma'ana misali ya yi takara bai samu ba ko wani abun ga, ba wani abu ba ne wanda za mu tsaya muna abin gan shi, abu ne ba sabo ba. Da yawa mutane suna canza jam'iyya saboda neman wani abu ba su samu ba, ko tunanin za su same shi a can. Kuma mutum yana da dama da ya canza jam'iyya, amma canza jam'iyya ba shi ba ne ba wai za ka je can ka samu nasara ko za ka je ma waccan jam'iyya da nasara.
Mm. Eh, wai bai kawo cikas ba game da takararku ta dawowar APC a jihar Katsina?
Gaskiya ban tsammani kwata-kwata, ba zan ba wani cikas da ya kawo ko koma zai kawo.
Eh, tunda in ana maganar Katsina Lado, ana in za a yi maganar siyasar kuɗi da watakila yanda talauci ya yi wa mutane yawa, in suka haɗa ƙarfi da Sanata Lado, watakila shine fargabar da nake magana.
Saboda A gaskiya mu ba ma fargaba da wannan, Malam Umar, duba da su mutane sun kansu ya waye cewa yanzu siyasa ba wai kuɗi ba ne ba ko wai a'a, shin me kai taɓa yi ma mutane kuma menene ƙuduroranka?
Na'am. Mm.
To wannan kawai in ka riga ka aje su ma ka ɗora su kan sikeli, insha Allahu barin shi jam'iyyar APC bai wani na ƙasa mu ba, asali ma ƙara ta goma shi aka yi, saboda yanzu jam'iyyar APC ba ta da wani damuwa na cewa akwai wani rikicin cikin gida ko kaɗan.
Mm. Mm.
An ɗinke kuma nasara ake nema ba dare ba rana.
Na'am.
Har ma abin da yake ba wasu 'yan jam'iyyun sha'awa, su ma suna shigowa da zumma su taimaka kuma dan farin jini shi ɗan takarar mu na gwamnati da muke da shi, wanda wani za ka ga ba ɗan jam'iyyar APC ba ne ba, wata jam'iyya yake, amma sai kaga ya tabbatar mana da cewa shi zai zo ya taimaki wannan tafiya saboda ya ganta akwai nasara a cikinta.
Mm.
Da haka ina ga gaskiya ba ma wani fargaban cewa shi tsohon sakataren gwamnati ya tafi APC ya tafi PDP, wannan dama ce wadda kowa da ita a siyasance zai iya tafiya.
Na'am. To na'am. Honorable, bari in dawo gare ka a gurguje ma da yake lokaci ya fara hararan mu a cikin shirin. A wani ƙwarin gwiwa ne gare ka ko da kake da yaƙinin cewa mutane, kamar yadda ka faɗa a baya cewa an samu wayewa fiye da siyasar baya, an fara gane watakila za a yi shinkafa da wake har ma da wato karas da ganye da ka faɗa. Me tabbacin mutane sun gane nan gaba kaɗan ga hukumar zaɓe ma ta fara ƙorafi cewa an fara wasa da kuɗi, Ko wannan ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen APC da aka yi a Plateau, an ce har jirage ma na mallakan mutane wanda ake cewa a private jet sun fi 30 a wajen, ga kuma jirage da aka yi shata. Me yake nuna ma cewa mutanenmu sun waye, ba su da kwaɗayin da ba za su bi inda kuɗi yake ba?
Okay. Maganan abin da ya sa na gaya maka haka, yanzu idan ka je kaga kawai za ka ba da misali, ka ba da gida tukuna, ka misalin ka da gida tukuna first.
Eh, da gida.
Yanzu in ka je yanki na, ƙaramin party irin YPP, wanda ba su taɓa yin tasiri a Adamawa State ba,
Na.
ni ne na ɗauki party na ƙarfafa shi a yankin.
Ya, to.
Yanzu muna da ward 43 a cikin a ƙananan hukumomi guda huɗun nan.
Huɗu, eh.
Muna da kuma unit 718.
Aiwa.
To a ward 43 nan, Malam Umar, babu inda mutanen garin ba su karɓe mu ba.
To.
Sannan kuma yanayin yadda muka zauna muka yi magana da su, mun fahimci cewa idan baka da option, baka da option a rayuwa. Shi yasa na ce maka competition na dwarfs. Then za ka je kawai ma wanda kake ganin ya fi kusa, in dai baka samu cancantan ba. Ka gane?
Eh, na'am. To.
To amma yanzu sauraronmu da suka yi da kuma abubuwan da muka yi ta gaggiya musu akan rayuwa yadda ya kamata a ci gaba, ya fahimtar da su da har suna ganin su fa yanzu ba wai ma suna considering namu masu third force ba, suna mana ganin muna iya ma mu karɓa wannan abu.
Eh. Eh. Eh.
Mun samu karɓuwa sosai, Malam Umar, tsakanin manyan.
Na'am.
Yanzu zaka samu wani zai ce maka, kai, mu fa muna da party, gashi party nan ta zo daga baya, muna da wasu mu yan APC ne, wasu mu yan PDP ne, to amma gaskiya mu a Reps ba za mu yi wannan party ba, sabila da mun gwada su ba abun da suka yi mana.
To. To.
Wannan bawa Allah nan zai zo gaba, bari mu gwada shi. To kaga ya nuna cewa akwai an samu yarda.
Akwai yaƙinin za su iya. Eh.
Saboda duk wanda ya ce maka yana fatin shi amma zai iya barin fatin shi ya yi ka, to ya nuna cewa akwai yarda tsakanin ku, ya amince da kai. Shi yasa na ce maka an fara samun wannan wayon a siyasa.
Eh. To.
Shi yasa kuma na ce maka ba wai fatin mu kawai ba ne.
To.
Kowace jiya ka je yanzu, za ka samu waɗannan ƙananan fatin sun yi tasiri a wannan tafiyan, wanda shi yasa za ka samu bana idan aka kafa gwamnati, za ka iya ka samu gwamna babban fati, za ka samu majalisan abinan jihohi, za ka samu watakila 5-3 daga wani fati, a 5-2 daga, ka gane, za a yi wannan haɗin gambizan.
Na'am. Eh. Eh. Haɗin gambiza. Eh.
Sannan har kuma a majalisar tarayya za a yi, sabili da mutane sun gane. Kuma ka san har yau mutane ba su cire maganan ba da kuɗi a karɓa, Malam Umar. Wayanda suka riƙe gwamnatin nan tun 1999 zuwa yau, idan ka zo na ka kasa su akan teburi, mutane ɗaya ne.
To daga 1999.
Ba, yes, mutane ɗaya ne, ba abun da ya canza, kawai kayan jikinsu suke canzawa.
To.
Yau an gudu daga nan an shiga nan, jibi an yi haka kawai, amma maganan hali ba abun da ya canza.
Da jam'iyyu kuma, eh, eh. To Allah ya canza mana.
Amin, amin.
To a ƙarshe watakila cikin mintoci minti ɗaya ɗaya, Honorable, zan baku watakila saƙon ƙarshe musamman akan abin da ya shafi katunan zaɓe ɗin nan da har yanzu mutane da dama suna nan ba su je sun karɓa ba, ga kuma rahotannin da ke zuwa cewa 'yan ta'adda na amfani da waɗannan daman suna kaiwa ofisoshin INEC hari, ana ƙona irin waɗannan katunan zaɓe. Wani jan hankali za ka yi cikin minti ɗaya ga musamman al'ummar Katsina?
To jan hankalin da zan yi, ko in ce kira ga ita kanta gwamnati, na farko katunan zaɓe ina tabbacin sun yi daɗi yanzu, don kowane lokal gamman ta kusan an san katunan zaɓen ta.
A Katsina?
Mu dai a Katsina, dan har ward an kai.
Oh, to. To.
To abin da ke kira ga mu 'yan Najeriya, kowa ya je ya karɓi katin shi. In ma akwai complain, ka yi complain, domin ma'ana korafi, domin akwai gyara a gyara kamar yadda suka zo da tsarin. Ita kuma kwan gwamnati, kiran da za mu yi ita ta taimake mu ta tsare mana shi, a kai shi inda ya zama bai cikin haɗari, domin yanzu an riga an gama yin rijista.
Duk sanda aka samu matsala ka rasa katin ka, to shikenan ka rasa damar zaɓen wanda kake so.
Na'am.
To kiran da za mu yi kenan, gwamnati ta tsare mana su, ta kai mana su inda suke a tsare, ma'ana ba za su samu wata damuwa ba, ba za a zo a yi destroying ɗin shi ba ko a ce ya tafi ya halaka.
Na'am.
Su kuma mutane wanda suka yi, kowa ya ƙoƙari ya je rumfuna ko ya je can hedikwata ƙaramar hukumar shi ya anso katin shi, sanda ya tabbatar da cewa katin shi na hannun shi lokacin zaɓe. Kawai za a jira zaɓe ya zo, mutum ya zaɓi abin da yake so.
To masha Allah.
Shine kira nan samu.
To madalla. Honorable, kiranka na ƙarshe akan katin zaɓe ɗin nan. Musamman mutane da yawa ana ƙoƙari, ya ce dai Katsina ba su da wannan, ban san ko Adamawa kuna da wannan matsalar ba.
Eh, Malam Umar, ka san matsalar rashin karɓan shi yasa INEC suka ɗauka inda kowa ya tsaya ma karɓan katin shi, da yau INEC ba za ta ce a kai katin har ward ba.
Eh. To.
Eh, shine.
Eh.
To amma ganin cewa mutane da yawa ba su zo sun karɓa ba, shi ya kawo matsayin da suka ce a kai shi har kusa da gidajensu so da su fito su karɓa.
Eh. To.
To abun da ya ta kashe mutane jiki shine labarin da muke ta yi tun dazu daga 1999 zuwa yau din.
Mm.
Mutane sun zo ma suka yi sun saddakar cewa ba za a samu canji ba.
Mm.
Shi yasa suna ganin katin zaɓen bai amfane su ba yau shekara 24.
To, na'am, eh.
So suna ganin kawai ka zo kawai ka yaudare su, su ma sun yaudare ka, sun karɓi kuɗinka, an yaudari juna.
Shikenan.
To yanzu mu roƙon da muke musu, Bature ya ce the only constant thing a rayuwa shine canji.
Eh.
To mu roƙon da muke wa mutane magana, muke roƙon mutane a kai shine su ba da daman wannan lokacin ma su haƙura a samu wannan juriyan.
Mm. Mm.
Ko ya ne ka je ka karɓi katinka, ka gwada waɗanda kake ganin ko da kana da shakka kansu bai da yawa, ka gani wani canji za su iya kawo maka.
Mm. Eh. To masha Allah.
Shine saƙonmu, kuma muna yaƙinin cewa in suka gwada mu, in Allah ya ba za mu kunyata su ba.
Mm. To masha Allah.
Shine wannan.
To muna godiya da wannan lokaci da kuka ba mu, da fatan kuma nan gaba za ku sake amsa gayyata domin mu tattauna akan wasu batutuwan daban. To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta shirya ta kasance a daidai wannan lokaci da muke tunanin za mu ji halin zamun shirin, saboda lokacin da aka ɗibarwa shirin ya kai. A yau ɗin cikin wato a bakin da muka tattauna da su, wato daga dama na mun tattauna da Honorable Shafi'u Yahuza Kyafa, wanda yake ɗan galadiman Bebejin Katsina kuma wato shugaban masu rinjaye na majalisar a jiha a ƙaramar hukumar Kusada a jihar ta Katsina, sannan kuma DG na takarar Dikko Raɗa a jihar a Katsina, sannan shi kuma Honorable Nuruddin Hammayero, wanda tsohon jami'in wato soja ne na sama ko na ƙasa, wanda kuma yanzu ɗan takarar majalisar tarayya ne na wato daga ƙananan hukumomin Ganye a Jada da Ganye da Mayo Belwa da kuma a Tongo, yawa Tongo a jihar Adamawa.
Tongo.
Wanda kuma a daidai wannan lokaci ɗin, a madadin su baƙin da kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.